To saboda haka Imam Tahir Abdallah, Staff Sergeant, shine zai gabatar mana da nasiha a yanzu. Wato wannan ƙungiya kun sani, wato tarihi baya wucewa, wanda ya kafa wannan ƙungiya soja ne. Don haka kun ji alaramma soja ɗazu, sannan ga kuma ga malami zai yi wa'azi soja, sannan an jima ma watakila ko ba wannan lokacin ba za ku ji waɗansu sojojin da yawa. Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya taimaka. Malam, bismillah, kuma lokacin takaitacce ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah, muna miƙa godiya ga Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci, a wannan dare, a wannan gari na Uba, domin wato gudanar da wa'azi na addinin Musulunci. To Allah Ubangiji ya mana jagora. A ba tare da tsawaitawa ba, insha Allahu, kamar yadda malam ya umarce ni da na zo na ce wani abu, in ɗan yi nasiha taƙaice. Nawa shine ina kira ga matasa har ma da tsofi wajen wato bin umarni, dan an san mu dai a wannan ƙungiya akwai mu da kiyaye dokoki. To a gaskiya matasanmu masu ƙarfi, bi ma'ana matasa masu jini a jika wanda suke aiki da abun hawa a garin Mubi, akwai wani lokaci kusan sati 3 da suka wuce, masu Keke NAPEP, wato an ba da doka cewa ba a so a fita a yi aiki daga ƙarfe 7. To an kama kekunan mutane ya fi kekuna 50 a cikin bariki, don abin ya dame ni. To amma faɗan da ya fi ƙarfinka ba da ka iya. To don Allah matasanmu, in dai har akwai waɗanda suke irin wannan sana'a, ina kira gare su, duk abin da aka ce doka ne wannan, a yi ƙoƙari a kiyaye. Saboda duk wanda ya tabi ɗan neman abinci tun daga safe har aka kai la'asar, to daga wannan lokaci dai ƙarfe 5, 6 ya zama ka tashi, wulaƙanci ba shi da daɗi. Wannan kenan. Domin al'amari na doka na hukuma abu ne wadda shike duk tunaninka, duk wayonka, duk iliminka, kuma duk arzikinka. Yaro wanda bai kai ya tsaya, wadda ka kai ka haife shi, sai ya gana yana jujjuya ka yadda ya ga dama. Saboda mene? Kasancewarsa ya zama hukuma. To don haka ina kira, ba a Mubi kaɗai ba, a duk inda ‘yan uwanmu suke, ina kira gare ku don Allah, mu zama masu ƙoƙarin kiyaye dokoki. Duk abin da hukuma ta ce lokaci kaza a bari, to ‘yan uwa a yi ƙoƙari a bar wannan abu. Domin saboda menene? Al'amari na rayuwa a yau, shi duk abin da wai da arziki da tashin hankali, gwamma tsaya da kwanciyar hankali. To don haka ina kira ga ‘yan uwa, don Allah a yi ƙoƙarin kiyaye dukkan wani doka da gwamnati ta kafa, cewa wannan doka ne, to a yi ƙoƙari a kiyaye shi. Saboda ba mu da wani ƙarfin da za mu iya yin wani abu a kai. Ko da wani abu ne na cutarwa, a matsayinka na magidanci, yau an ce an anshi abun sana'anka, an ajiye ta sati 1, sati 2, baka fita ka nema ba, to ya kake tunani in mai iyali ne? Ko gaba, ko wanda bai da iyali, yunwan cikin ka ma ta ishe ka. To don haka ina kira ga 'yan uwa, a yi iya ƙoƙari don Allah a ga cewa ana kiyaye dokoki da hukuma take kafawa. Sannan kuma, insha Allahu ta'ala, a matsayin wannan wato aiki da muke ciki na tsaro, to ba mu kaɗai ba, kowa ma ma'aikaci ne, ko mu ce kowa ma wato zai iya kasancewa gare mu, kowannen mu zai iya zamewa jami'in tsaro. Kar ka yi tsammanin sai wanda yake riƙe makami, soja ko ɗan sanda, shine kaɗai zai challenge ɗin wani. Duk wanda ka gani baka amin, baka yarda da shi ba a unguwarku, mutumin da ka gani, wato ka gan shi baƙo ne, kuma baka yarda da shi ba, dan shi mutumin wato mugu Akwai wasu kamanni da yake da sunan musamman. Kuma za ka ga idan har kana da tunani yanayinsa a cikin anguwar taku, za ka ga dai yanayinsa, kai ka san wannan mutumin dai kai akwai dai wani abu. To idan baka da mind, bi ma'ana zuciya da zaka iya fuskantansa, ka samu waɗanda kake ganin sun fika, ka ce kai ina so da Allah bincike wannan bawan Allah, ba mu gane mishi ba, shin a anguwar ne yake ko dai ya ne, da a dai bincike shi. To ta haka ne sai ga kuma Allah ya baku sa'a an yi nasara. To don haka ina kira, ba sai jami'an tsaro kaɗai ne suke da alhakin wato kulawa da ƙasa ba, koko da anguwa, koko da koma wani irin wuri da ka samu kanka ba, kuma mazauna anguwa ku taimaka mana wajen me irin sanya ido akan ire-iren waɗannan wato miyagu da suke cikin al'umma. Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah ya mana kariya da su. Don haka ƴan uwa musulmi, insha Allahu ta'ala ba na tsawaita ba ni ma kamar yadda malam ya umarce ni. Insha Allahu a taƙaice ne wannan kira ga ƴan uwa da kuma kiyaye dokoki na ainihin hukuma wanda aka sa. Duk abin da aka ce an je ana roƙo a karɓo mutum, sai an tattara, an nemi wane da wane, malam wane, Ustaz wane, Alhaji wane, sannan a ce za a je a roƙi belin mutum, kaga abin ai bai yi ba. To don haka muna kira don Allah, ina ba da shawara kuma ga ƴan uwa na matasa wa'anda mafi akasari mu muke da irin wa'annan sana'o'in. To duk inda ka ji an ce maka hukuma ta ce kar a shiga, to kai ƙoƙari don Allah ka ga cewa ka kiyaye. Da fatan Allah Ubangiji mana roƙonsa ya mana kyakkyawan jagoranci, Allah kuma ya saka malamanmu da wato da alkhairi. Allah ta'ala ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukakar daraja. Kwana-kwanan na ya samu ƙarin muƙaminsa na staff sergeant ɗin. Muna fatan Allah ya ƙara kai wata rana a zamanto wato general. Allah ya kai rayuwa haka. Allah ya ƙara taimako. To kun ja ya kira zuwa ga matasa kuma ya yi a ɓangaren tsaro. To yana da kyau lallai a lura a gane, kuma matasa ɗin ya kira kala biyu. Akwai matasa masu ƙarfi, akwai kuma matasa irin mu kenan, wato masu jini a jika. Su matasa masu ƙarfi, kuma sauran kowa ma matashi ne mai jini a jiki. To saboda haka mu ma mu ba da gudunmawa ɗin ta tsaro. Lallai ne idan muka ba da gudunmawa ta tsaro, abin zai taimake mu, Allah ya ba da nasara. Kuma muna roƙon Allah ya taimaki dukkan jami'an tsaronmu waɗanda suke da kyakkyawar manufa. Miyagu Allah ya shirya da su, wanda ba su shirya kuma Allah ya shiga tsakaninmu da sharrinsu. Alhamdulillah, za mu kira malami na gaba wanda zai gabatar mana da nasiha. Za mu kira shugaban majalisar malamai na Shellent, Malam Abdullahi Mai Kano ko kuma Ali Abdullahi Mai Kano. Idan yana kusa sai ya zo gabatar da gudunmawarsa